Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kawo ƙarshen dokar ta ɓaci a jihar Rivers tare da umartar dakataccen gwamna Sim Fubara da wakilan majalisar dokokin jihar su koma bakin aiki. Shin hakan gaba ce ta cikar alkawarin sauyin sheƙa ga Fubara zuwa APC da sasancin matsalar da ta ci ta cinyewa tsakaninsa da ministan Abuja Nyesom Wike?
Wai dan an ce Fubara ya koma kan kujerarsa, ai babu wani abin mamaki a ciki, kuma ai ba taimakon Fubara aka yi ba. Fubara tamkar magen nan ce da aka kama ta aka cire mata farata, aka cire mata fika, wacce ba za ta iya komai ba.
Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya ACF ta yi watsi da kalaman gwamnan Neja dangane da amincewa shugaba Tinubu tikitin zarce a takarar shugabancin ƙasa shekarar 2027, tana mai cewa hakan take haƙƙin demokaradiyya ne da kundin tsarin mulkin ƙasa.
Kowa i fito i nema abinda ita kawai ƙungiyar ta taɓa ta Arewa take so shine duk wanda aka zo za mu sa kowa akan sikeli mu ga wane ne wanda zai yi tsaya tsayin daka ga abin da Arewa take buƙata.
To amma kuma akwai soyayya ta jam'iyya. Jam'iyya kuma tana da waɗanda take so ta tsaida a takara, don haka su za ta baiwa takara.
Wahalar wai Tinubu ya faɗi zaɓe shine wahalar INEC ta ayyana ranar da za ta ajiye akwatuna a kaɗa ƙuri'a. Amma in dai wannan ranar ta zo, bijayi Rasulullahi ya faɗi zaɓe ya gama.
Da alama gumu ta yi gumu game da tarnukun da ke tsaka da faruwa a siyasar jihar Jigawa, domin magoya baya sun fara jan tunga tare da yin hisabin siyasa ga jagorori da ke zaman doya da manja.
Da aka je yan gujungu suka malam ya zo wuce, suka ihu, suka ce ba ma yi, suka bi da ruwan duwatsu. Sai malam ya je gurin taro ya rude, sai ya kama cewa baya neman taimakon kowa, baya neman taimakon kato sai Allah. Ni ban san malam ya san Allah ba.
Malam za a rusa shi yana zaune. Ina masoyan malam, ina ƴan uwan malam, ku tahi da addu'a. Malam yana cikin husufi, malam tenuwa a guda zai.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya, Arewa Consultative Forum, ta yi watsi da kalaman gwamnan jihar Neja dangane da amincewa shugaba Bola Ahmed Tinubu tikitin zarce a takarar shugabancin ƙasa shekarar 2027, tana mai cewa hakan take haƙƙin demokuraɗiyya ne da kundin tsarin mulkin ƙasa. Ƙungiyar dai ta ce kowanne mai sha'awar takara daga yankin arewacin ƙasar nan yana da damar fitowa takara a kowace jam'iyya, duk da cewa wasu shugabannin APC a yankin sun goyi bayan takarar shugaba Tinubu a kakar zaɓe ta 2027. A cewar ACF, waɗannan kalamai na gwamnan Neja sun saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya, kuma irin waɗannan kalamai bai kamata su riƙa fitowa daga bakin waɗanda ake yi wa kallon shugabanni ba, musamman ma waɗanda suka ci gajiyar dokokin ƙasa da kundin tsarin mulki. Alhaji Bashar Hayatu Jantile shine babban mai bada shawara na musamman ga ƙungiyar tuntuɓa ta ACF ɗin akan hulɗa da jama'a. Ya shaida wa shirin Baje Haja cewa ƙungiyar ta fi sha'awar a bawa kowa dama kamar yadda dokar ƙasa ta yi tanadi, ba tare da ƙoƙarin tauye 'yancin da mutanen arewa ke da shi ba.
Kar ka manta, mai girman shugaban kasa Bola Tinubu da takarar shugaban kasa yayi da babban yaransa, wazirinsa, wanda kuma shine ikashi mataimaki aka ba da shi, shine Farfesa Osinbajo, Bayarabe ne. To in dai har shi da kan kansa ya takara, yaransa dan cikinsa wanda wakilinsa ne Bayarabe, dan uwansa yaransa ya takara da shi, to ai kaga kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya amfani kenan. Abinda ƙungiyar ta Arewa take nufi, ACF, shine a bawa kowa 'yanci, kada a takure wani. Haka duk wani ɗan adam ɗan Najeriya da yake da iko i zaɓe, kundin tsarin mulkin Najeriya da ya bashi dama ya yi zaɓi wanda yake so, a bashi wannan. Ita ACF ba ƙungiyar siyasa ba ce, ba ruwanta da wani ɗan takara a PDP ko ɗan takara a APC ko ɗan takara a ADC, ba ruwanta da wani Peter Obi ko Atiku ko mai girma Tambuwal ko Tinubu, a'a.
Me kundin tsarin mulkin Najeriya ya faɗa? To daga shi kansa gwamnan da i wannan maganar, shi ma ra'ayinsa ya faɗa. Ana so ne a aure masa cewa kujerar da ike kai ta gwamna, kundin tsarin mulkin Najeriya ne i bashi ya takara isamu, domin da kundin tsarin mulkin Najeriya ba shi ya takara isamu ba, ba zai faɗi wannan ba. Sannan abin da ya faɗa, shi kansa gwamnan ya faɗa albarkacin bakinsa, shi ma kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya bashi dama ya faɗi wannan. To tun da haka ne, to kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba kowa dama, shine kowa i fito i nema. Abinda ita kawai ƙungiyar ta taɓa ta arewa take so shine duk wanda aka zo za mu sa kowa akan sikeli. Tinubu ne, Atiku ne, Obi ne, Jonathan ne, dan uwan ne ma ko Bashi Jantile, mu ga wane ne wanda zai yi tsaya tsayin daka ga abin da arewa take buƙata, shi kawai za mu koya. Wannan shine zai mu koyi bayansa akan wannan. Saboda haka muna magana ne cewa kada a yi kama karya a ce dole sai wani, a'a, wani nan da yake kai yanzu kundin tsarin mulkin Najeriya ne ka. Saboda haka a ba kowa dama a kowace jam'iyya, a kowane fanni, in ya so sai kowa ya zaɓa idarje.
To amma Alhaji Bashir Hayatu Jantile, baka ganin wannan kamar kuna ƙoƙarin ratayawa jam'iyyar APC jakar tsaba ne, ganin cewa ba ita ce a hukumance ta ce ta yanke hukunci babu damar bawa waɗansu su takara da shi shugaban ƙasa ba?
Abin da muke so a fahimta, ita ACF ba ruwanta da jam'iyya. Wannan shine adalcin da muke so da ma a yi, cewa a bawa kowa dama, ko daga kudu ike ko daga arewa ike, ko kirista ne ko musulmi. A ba wani kawai i zauna a ɗaki ba bayan shi ya ci moriyar kundin tsarin mulkin Najeriya ya bashi dama ya yi takara har da 'yan uwansa, sannan kuma ce a'a, kada ɗan wani fanni ko ɗan wata kabila ko ɗan wani addini i takara da wani. A wannan ne ba masu kundin tsarin mulkin Najeriya ya yadda ya ce a bawa kowa, shine to ACF tana son ita ma a bawa kowa, sai ACF ta zaɓa ta darje wane ne zai tsaya ya fidda ita akan matsayar da take ciki yanzu. Wannan shine matsayar ACF.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, babban mashawarci na musamman ga ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF akan hulɗa da jama'a. To amma kuma a cikin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC ya yi da Bala Ibrahim, wato daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC, ya ce duk da jam'iyyar tana da waɗanda take so, hakan bai hana kowa ya fito domin neman tikitin takara ba, kuma muddin ya cika sharuɗa da ƙa'idojin jam'iyyar za a ba shi damar fafatawa. Allah ya bawa mai rabo sa'a.
Kundin tsarin mulki na ƙasa ya baiwa kowane ɗan ƙasa dama ya tsaya muddin ya cika waɗannan sharuɗa. To amma kuma akwai soyayya ta jam'iyya. Jam'iyya kuma tana da waɗanda take so ta tsaida a takara, waɗanda suka cika sharuɗan da ita jam'iyya take so, don haka su za ta baiwa takara.
Amma baka ganin hakan kenan alamu ce da cewa zargin da suka yi na hakan kamar an rufe wa dukkan wani ɗan arewacin ƙasar damar yin takara ya tabbata kenan?
Ai ba ci aka su kaɗai za a baiwa dama su tsaya ba. Idan suka nuna sha'awarsu, haka zalika wasu ma suka nuna sha'awarsu, suka kuma cika sharuɗan tsayawa takarar, za a baiwa kowa dama ya tallata hajarsa, in ya so sai a zaɓi wanda ake ganin shi za a baiwa.
Alhaji Bala Ibrahim kenan, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Sai dai kuma a wajen wasu 'yan ƙasa ma, ko ana muzuru ana shaho, rashin jini fa rashin tsagawa ne kurum. Matuƙar INEC za ta sanya ranar zaɓe, to tamkar Tinubu ya zama tarihi ne a siyasar Najeriya. Alhaji Jafar Sani Bello jigo ne a jam'iyyar PDP. Yayin tattaunawar mu da shi ta wayar hannu, ya ce yanzu zaɓi biyu ne ya rage wa shugaba Tinubu, ko dai ya rungumi ƙaddarar faɗuwa zaɓe ko kuma ya fuskanci hukunci a gaban kotun hukunta laifukan take haƙƙin ɗan adam a duniya.
Wahalar wai Tinubu ya faɗi zaɓe shine wahalar INEC ta ayyana ranar da za ta ajiye akwatuna a kaɗa ƙuri'a. Amma in dai wannan ranar ta zo, bijayi Rasulullahi da darajar manzon Allah da girma da yardar Allah subhanahu wataala, ya faɗi zaɓe ya gama.
Tinubun?
Kwarai da gaske.
Amma kuma dai har alƙalman zahiri ake amfani da shi, anya a hangowa shugaba Tinubu faɗuwa kuwa?
To ai alƙalman zahirin ne ya gaya na yasa na gaya maka ya faɗi. Yanzu wannan ƙuri'a miliyan 5 da kuka kawo masa daga North West, uban waye yanzu zai kawo masa ita daga North West? Ganduje ne zai kawo masa 500,000 daga Kano, ko Nasiru El-Rufa'i ne da aka bata da ya bar Uba Sani shine zai kawo masa miliyan 1 daga Kaduna, ko Wamakko ne zai kawo masa, ko Malami ne zai kawo masa ta Kebbi? Waye zai kawo masa ƙuri'a miliyan 5 daga North West? Me yayi?
Amma kuma waɗannan jigajigan duk da suka shiga ba za su iya taɓuka wani abin kirki ba.
Suwaye jigajigan da suka shiga? Gaya mun jigajigan da suka shiga. Shi yanzu ai bugun ƙirji yake, ya tara kuɗi, ya ɗauke kuɗaɗe, ya je yana gina Legas, ya zarce da mulkin Najeriya, ya ce ita ma Legas za ta zama wata tsibiri, ta zama ƙasa mai zaman kanta kamar yadda ake da Singapore. To ya sani cewa duk abin da ya taka, an yi Shinzo Abe, an yi wannan shugaban ƙasar Fujimori, an yi shugaban ƙasar nan na Peru, sai da ya sai kowa da faɗuwar ta zo da kansa ya arce, ya da ya karke a kurkuku ya mutu. Shi yanzu zaɓi biyu gare shi. In ma ya bi ta hanyar da take ta adalci, ya faɗi zaɓe, ya yi abin da Goodluck Ebele Jonathan ya yi a shekarar 2015, ko kuma ya ƙare yadda Laurent Gbagbo na Cote d'Ivoire ya ƙare, ya bayyana a gaban kotun bibiya haƙƙunan al'umma da cin zarafinsu.
Amma wannan alƙalima da kake amfani da shi, Jafar, kada fa lokaci ya baka kunya, kuma 'yan Najeriya da yawa ana ganin suna mararin jam'iyyar.
Wace jam'iyya suke mararinta?
Ita APC.
Ita APC da yanzu kullun ƙara faɗaɗa ta'addanci yake yi, me aka yi matalakan Najeriya da yake mararin jam'iyyar APC? Abu ƙwaya ɗaya tak a matsayinka da ɗan jarida aka kamun da aka yi ma ɗan Najeriya, ɗan arewacin Najeriya da yake mararin jam'iyyar APC.
Yanzu su jagorori da musamman waɗanda suka raba hanya da Kwankwasiya suka shiga APC, irin su sanatocin nan suka kawo su Maila, duk suna faɗin cewar akwai manya-manyan kuɗaɗe da an sa a kasafi, an bayar da dama a zo a zubo da ayyuka nan arewa.
Ina jin kunya wa'annan maganganun da suke yi. Ina jin kunya wa'annan maganganun da suke na a binciki gwamnoni, a binciki ciyamomi na ƙananan hukumomi. Da Tinubu ya je sa naira tiriliyan 20, ya sa tiriliyan 15 a kan hanyar da za a yi daga Legas zuwa Ibadan, ya sa dala Amurka biliyan 700 a kan hanyar jirgin ƙasa da za a yi a cikin jihar Legas, ya saka naira biliyan 700 za a gyara airport ɗin Legas bayan Buhari ya gyara ta, gwamnonin jihar ne suka yi. Da dan renin wayo mutum zai je an saka masa aljihunsa ya ci ya ƙoshi, zai ɗauke haƙƙi daga kan mai haƙƙi ya da shi kan wanda kawai shi fasinja ne, ga wanda sitiyarin ƙasa da yake hannunsa.
Jafar Sani Bello.
Muna nan yanzu kana ji sai da aka dakatar da aikin hanya daga Kaduna zuwa Abuja shekara 2. Aka dakatar da aikin hanyar jirgin ƙasa daga Kano zuwa Kaduna shekara 2. Aka dakatar da aikin hanyar iskar gas Kaduna Kano shekara 2. Aka dakatar da hanyar aikin hanyar jirgin ƙasa daga Kano zuwa Maradi a shekara 2. An yanzu abin da ake ciki shine a Bauchi an dakatar da maganar haƙar mai, yanzu haka NNPC tana kwashe kayanta. Shi yasa ya cire Mele Kyari ya kawo Bayarabe dan uwansa saboda a dakushe arewacin Najeriya. To ko Chief Olusegun Obasanjo da ya mulkin Najeriya muka zarge shi da irin waɗannan abubuwan, duk da muna jam'iyya ɗaya da shi, nashi bai fito kururu ba, nashi bai zama babu hikima ba, nashi bai zama babu hankali ba, nashi bai zama da gilli ba irin wannan da ake yi yanzu a gwamnatin nan ta Bola Ahmed Tinubu. Kuma dama ai ya faɗa a baya cewa bai yadda da Najeriya ta kasance a matsayinta ta ƙasa guda ɗaya ba.
To wannan shi yasa kuke tunanin dole shi sai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya faɗi zaɓe?
Ai ba tunani muke yi ba. Bukatan muke nan, kuma mu muna ganin wannan shine maslahar ƙasar nan tamu ta Najeriya. Na ɗaya dai wanzuwar ta ƙasa guda ɗaya ƙarƙashin ƙabilu daban-daban, ƙarƙashin harsuna daban-daban, ƙarƙashin addini daban-daban ba zai ci gaba da wakana ba idan mutumin da yake da ɓangaranci da ƙabilanci da ƙiyayya ga wani sashe na ƙasar nan zai ci gaba da mulki a ƙasar nan, babu yadda za a yi a samu ɗorewa da wanzuwar lafiya da wanzuwar Najeriya matsayin ta ƙasa guda.
Alhaji Jafar Sani Bello kenan, guda cikin masu hamayya da gwamnatin APC mai mulkin Najeriya. To amma a gefe guda ita kanta jam'iyyar ADC da ake ganin jagororin hamayya sun shiga cikinta da nufin kalubalantar APC a kakar zaɓe mai zuwa, ita ma tana fama da nata rikicin na cikin gida, musamman ma shugabanci, duk da cewa shiryayyen al'amari ne domin rusa nata lissafin daga gwamnati mai ci kamar yadda shugabanninta ke zargi. Amma kuma a tattaunawar mu da Alhaji Faisal Kabir, mai magana da yawun jam'iyyar ta ADC na ƙasa, ya ce duk wani ƙalubale sun kawo ƙarshensa, kuma lokaci kurum suke jira na karɓar mulki daga hannun jam'iyyar APC.
Kamar mu a ganin mu, rigima gaba ɗaya, duk wata rigima ta zo ƙarshe tun bayan ranar da hukumar zaɓe ta amince da sabon shugabanci a wannan jam'iyya ta. So.
Yanzu kawai abin da ya rage a gabanmu shine ƙoƙarin wanda suke ganin cewa an musu ba daidai ba ko su suna ganin abin da ake ba daidai ba, mu yi ƙoƙari a jawo kowa, wanda dama ka san in ka tara mutane dole ra'ayi sai ya bambanta. To don haka a yi ƙoƙari a jawo kowa, a haɗa mutane a waje ɗaya domin a samu haɗin kai. Amma maganar rigimar shugabanci ta ƙare domin hukumar zaɓe ta tabbatar da shugabanci guda ɗaya.
Amma kuma an ga kotu ta yi umarni tana cewa kada a ci gaba da tabbatar da shugabancin shi David Mark.
A wannan hukuncin ba daidai ba ne, wasu mutane ne kawai suka canza abin da kotu ta faɗa suke ta aika a kafafen sada zumunta na zamani. Amma kotu bata faɗa haka ba, kuma wanda suka buƙaci kotun ta faɗa haka, kotun ma ta ƙi ta amince da buƙatar su. Jam'iyyar ADC ta ruta kuma babu wanda zai canza ta.
Alhaji Faisal Kabir kenan, mai magana da yawun jam'iyyar ADC a Najeriya. A yau ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da kawo ƙarshen dokar ta ɓaci a jihar Rivers ta hanyar umartar hamɓararren gwamna Sim Fubara da ya koma bakin aiki shi da 'yan majalisar dokoki. To amma a gefe guda, tun a baya idan ba a manta ba, an ta yin cece kuce game da irin salon mulkin da APC ke yi na ƙoƙarin yi wa abokanan hamayya zagon ƙasa tare da shirya musu makirci da dole sai sun dawo cikin jam'iyyar su ko kuma dai su game da cikas a sha'anin mulki. Wadda shi kansa Fubara an hange shi a ganawa ta musamman tsakaninsa da shugaba Tinubu har a birnin London, wadda aka ƙarfafa zargin cewa yarjejeniya ce aka kulla kan yadda za a dawo masa da gwamnati. Wasu ma na cewa an gindaya masa sharaɗin cewa idan ya dawo wa'adi ɗaya kurum zai ƙarasa. Wato dai ba zai sake tsayawa takara ba, a yayin da wasu kuma suke cewa ko ma menene zai je ya dawo, dole ne sai ya koma cikin jam'iyyar APC. Mustapha Mai Royal ɗan jam'iyyar PDP ne a Najeriya ya ce ai ba su yi mamaki ba, domin dama tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
Wannan wani abin mamaki ne wai dan an ce Fubara ya koma kan kujerarsa? Ai babu wani abin mamaki a ciki, kuma ai ba taimakon Fubara aka yi ba, domin Fubara ɗin nan fa in ka tsaya ka duba bai da tsuntsu bai da tarko. Dalilin da yasa na faɗa haka, 'yan majalisar jiha wanda jam'iyyar PDP a da can ta ce sun rasa kujerunsu, kotun koli ce ta dada su, kuma makiyan Fubara ne, yaran Wike ne. Sannan aka yi amfani da gwamnatin tarayya aka tsige Fubara. Bayan an tsige Fubara, tsakanin majalisar tarayya da gwamnatin tarayya, yau Wike ya zo ya yi zaɓen local government, wanda zaɓen local government ɗin nan biyu ya zuba yaransa. Yau Fubara, in gaya maka, an mai da shi fankan fayau, an mai da shi holoko, bai da kowa. Yau da Tinubu ya ce ya dawo kan gwamnatin ya zo ya ci gaba da tafikar da shi, to wa zai gaya ya ji? Domin kwamishinonin da ma yake amfani da su duk sun buke. Sannan ka ɗau 'yan majalisar jiha, yaran Wike ne. Wike yanzu ya zubin shugabannin local government. Kuma Wike fa a kwanan nan fa da aka zo zaɓen local government ya ce an yi zaɓe za ya yiwu gwamnan ku zai dawo. Wike fa shi ya fara ba da wannan albishir ɗin. Don haka Fubara ko ya zo ya Wike biyayya, ko ya zo ya Tinubu biyayya, ko ya ce ba zai yi musu biyayya ba, tamkar magen nan ce da aka kama ta aka cire mata farata, aka cire mata fika, wacce ba za ta iya komai ba. Haka su ma gwamnonin cikin jam'iyyar PDP ai da a tsorata suke, saboda me? Ba su suka ɗibi jam'iyyar PDP ba suka je aka yi mata farashi a ofishin shugaban ƙasa aka siyar. Don haka yadda ka ga Tinubu yana juya shugabannin APC, haka yake juya gwamnonin jam'iyyar PDP. Don haka shi Fubara yanzu bai da tsuntsu bai ga tarko, ko ya biyayya ko kada ya biyayya, sun san Fubara ba barazana ba ne a gare su. Ko bara an gaya maka, wallahi dan warano, wallahi primary election ya zo, Fubara ba zai ci primary election ba, kuma Fubara ba zai dawo gwamnan jihar Rivers ba. Saboda me? Irin tsarin da su Wike suka zo suka kawo, kuma gwamnatin tarayya ta ɗaure Wike gindi. Yanzu Wike a jam'iyyar PDP shi zai tsaye da ɗan takara a jihar Rivers, sannan kuma shi zai yi kulle-kulle ya ce zai ci zaɓe. Fubara abu ɗaya ne ya rage masa, ya koma ya haɗe da tsohon gwamnan Rivers Amaechi. In ya je ya haɗe da tsohon gwamnan Rivers Amaechi, su haɗu su yaƙi Wike, shike nan abin da ya rage masa. Idan bai ji bari ba, to ya ji hoho.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, ɗan jam'iyyar PDP mai hamayya a Najeriya. Da wannan ne kuma za mu leƙa jihar Jigawa, wadda lamura suke ci gaba da rincaɓewa tare da tumbatsar tsamin alaƙa tsakanin magoya bayan tsohon gwamna Badaru da kuma gwamna mai ci Umar Namadi Dan Modi, sakamakon zargin butulci da ake cewa gwamna mai ci ya yi wa minista Badaru, da kuma yadda mabiya gwamna ke cewa malam yana kan daidai.
Nafi'u Usamatu Kogga ya leko yana faɗin yanzu ne malam zai gane gaskiya tare da yarda da cewa ba akan daidai yake ba, tunda ya fara gamuwa da hukunci daga talakawan garin Gujungu.
Ban san malam ya san Allah ba sai ranar Lahadi da aka je yan Gujungu suka malam ya zo wuce suka ihu suka ce ba ma yi, suka bi da ruwan duwatsu. Sai malam ya je gurin taro ya ruɗe, sai ya kama cewa baya neman taimakon kowa, baya neman taimakon wani ƙato sai Allah. Ni ban san malam ya san Allah ba, amma malam ka san Allah haka, ka san cewa ba a neman taimakon kowa sai gurin Allah, ka san Allah shi kaɗai ne, lillahi wahidil qahar. Amma ka yadda cewa ake kan daidai bayan ka san cewa ba wanda yake kan daidai sai Allah, kuma ka yadda cewa har in mutum
Kuma amma dai wannan lafazi ai a siyasance ne.
A ba magana a siyasa, dan uwa Rano, mu fa almajirai ne. Idan ka zo ko malami ka je ka ce mai akarama kallahu, zai ce almajiri ne.
Amma me yasa ka ce an bi shi da ruwan duwatsu an masa ihu bayan yana
wucewa ta Gujungu ya tafi zai je mai gatar ne aka yi taro, mai gatar ne suka yi taro ko ina wannan Lahadin, ya je wucewa ta Gujungu suka bi ihu ba ma yi, ba ma yi, ruwan duwatsu wasu da fiye wata, ka gane to.
Wannan guda?
Kwarai, a to ba sa yi.
Amma fa cewa ake Jigawa ta kaɗan moɗi.
Da ya ka ji abin da ba a gane ba, rigimar Dan Moɗi fa ba wannan rigimar da yake da Badar, abin da ya kasa ganewa fa ba fa da Badar yake rigima ba. Mutanen da suka tallata yi 27 local government ba da ko sisin sa ba, ni ina daga ciki. Aka zo aka zaɓi Dan Moɗi, duk ire-iren mu sai ya fantar da mu, ya ce ba mutane bane, sai ya je ɗauko malamai daga jami'a. Gwamnati ya ta zama family and friend and classmate. Kai sammani kuskuren da kai da ka ce wai in an faɗi ma wai an taka bakin faranti an ɓar, wai Badar ne zai rasa minista. To Badar inda zai rasa minista, da tun lokacin da aka je aka kai kuɗi aka ce a cire Badar daga minista, da ya rasa minista. Kuma ita wata minista
Eh, wannan amma zancen kai kuɗin ba yarfa kuke yi dan ku ɓata wa gwamnatin suna ba?
Da Allah, ni dai na san cewa an so a cire Badar daga minista, kuma gwamnati ce wadda ta yi butulci, wanda yana can yana gararan basa, Badar ya ɗauko shi ya bayi commissioner finance, ba a san shi ba, daga nan ya bayi deputy gwamna, ya zo ya tsaye da ita takarar gwamna aka zaɓe shi. To kuma iya hawa sai yan bani na iya wanda su suka riƙa cin dunduniyar shi lokacin da Badarin su suka yi ta so ya anti mutuncin shi, yau wai su ne mutane, yau su suke ziga shi. In baka ce malam kana kan daidai ba, ba zai saka maka fuska ba. Sai ka ce mai malam kana kan daidai, shine zai saka maka fuska.
Kammala jawabin Nafi'u Usamatu Kogga sai ga Babawo Kazaure, ɗan gwagwarmayar nan da ke kare haƙƙin talaka, ya shigo da nasa tambihi kan yadda dukkanin jagororin biyu, Ɗan Moɗi da Badaru, suka lalata jihar Jigawa, yana mai cewa shi ma malam tenuwa ɗaya kurum zai yi idan Allah ya so.
Da malam da Badaru duk ɗan juma ne da ɗan jummai. Badar ya lalata jihar Jigawa, ya ɗauko malam, shi malam ya ɗora shi ma kan zai rusa jihar Jigawa.
To.
Ai tun da muke siyasa a jihar Jigawa muke ganin mulki ko na Sule Lamido, wallahi bai kai wannan mulkin na malam. Kai malam fa bai ma san inda Jigawa ta sa kai ba fa.
Yana shine gwamnan lamba ɗaya kace bai
Eh, gwamna ne, amma duk abin da ake yi wallahi malam bai sani ba. Malam za a rusa shi yana zaune. Ina masoyan malam, ina masu son malam, ina ƴan uwan malam, ku tahi da addu'a. Malam yana cikin husufi, malam tenuwa a guda zai. Kuma ni abin da ya kawo malam zai fi Badar kyautatawa, sai ga ashe duk da lalacewar gwamnati Badaru, kuma su Badaru su suka kawo lalacewar siyasar jihar Jigawa, su suka kawo ta, kuma shi ya ɗauko malam, ga siyasar ta ƙara lalacewa. Ba dan Sule san kai ne da shi ba da rahin adalci. Yanzu ne ya kamata mu haɗu mu taimaki jihar Jigawa, mu kawo mata gwamna na adalci da zai taimaki jihar Jigawa. Amma Malam Umar ya kasa, kuma da hidda Badaru da ɗan juma ne da ɗan jimai, kuma sai mun shafe tarihin su da izinin Allah a siyasa za su ɗanɗana kuɗa su.
Matashi Babawo Kazaure kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Man sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.